Na aura miki yaron nan Hafizu. Kuma ko bayan raina wallahi sai na bawa amini na Bashir. Idan har wallahi kika kasa fito mun da miji nan da sati ɗaya da zan baki, to sai an aura ki wa Hafizu. Zan sa aura wa yaron nan Hafizu.
Au, tafiya ma kika yi?
Ke? Ina zaki? Wato ke ba ma bacci kike ba ko? Eh? Kin fito sanda sanda zaki fita. Wato ke ina ta gaya miki amma ba kya ji ko? So kike lalle lalle sai kin zuba mun da mutunci a garin nan. Da abin da na gaya miki yanzu kin zo kin kama sanda sanda kike so kike ki fita ki je yawon banzan nan ko? Ina ta gaya miki ba kya ji. Kuma duk abin da na gaya miki a wato a banza kawai jina kike, ba aiki kike da abin da nake gaya miki ba ko? A lambaran ke dole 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 sai kin zuban min da mutunci a garin nan. Da mutunci na. Ke wallahi baki isa ki zuban min da mutunci ba. Kuma so kike lalle lalle ki ta haɗa kafaɗa da ke da babaki a gidan nan. To ba za ta yi ba. Kuma dama ai na gaya miki sati ɗaya na baki, yau saura kwana 2 a sati ɗin. Fito da mijin aure ko kuma ni in aura ki, in aurar da ke ga duk wanda na ga ya dace. Ko kuma wannan ɗan aminin nan na nawa Hafizu ko shi ko duk wanda ya dace wallahi aurar da ke zan yi. Mutuniyar banza mutum. Wace mun daga ni koma cikin gida. Koma. Yaran yanzu ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba. Ban je ko ina ba so kike sai kin sa hawan jini na ya tashi. Shike. Ni da ke ne. Mara mutunci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa tini wa zaituna wa duri sinina wa hadha albalad alamin allazi.
Malam, Allah so nake na yi magana da kai. Na ga wannan karatun naka ba ƙarewa zai yi ba.
Kande, karatu ina kika taba jin inda aka ce karatu ya kare, Kande?
To malam, ina zaune rana na fitowa. Ba mu da abin da za mu daura a gidan nan, ka sani.
To kuma Kande, to yanzu dai dan dawo daga nan tukuna. Dawo dawo daga nan. Dawo. Sai ita wannan rayuwa sai haƙuri. Wallahi duk tashin da muke yi dan dai abin da za a samu a rufa wa kai. Don haka yanzu bara in gani. Yau. To, kin ga wannan? Kin ga wannan? Ina Alhaji Sani, Alhaji Sani dai mai gidanmu, Alhaji Sani dai Sani Ube.
Ok, Alhaji Sani naka.
Shi ne ya taimaka mu. Da haka ga wannan, dan Allah ki ƙoƙari yanda na saba dai gaya miki dai shi ne dai ba wani sabon abu ba. A kacancana ta dan Allah a yi mana abin da ya kamata da ita. Ki a auno shinkafa a duk abin da ya kamata a ciki.
To malam, ban tari numfashinka ba malam. Shinkafa dai yanzu kwano ɗayan shinkafa. Wannan idan aka sai kwano ɗayan shinkafa, abin da zai saura ba zai isa ma a sai kayan miyan ba.
Kande, abin da nake so da ke, ba kya ganin irin yanayin da muke ta fama da shi? Ki duba ki ga irin halin da ake ciki. Naji ko rabin kwano ne ki je ki auno rabin kwano, abin da ya rage a siyo kayan miya da duk abin da ya dace a yi mana abin da ya kamata da shi.
To amma malam, wai malam, kai ka zauna ka riƙe karatu kana ta sai an zo an nemi taimako a baka wani abu. Aikin malantan nan ka riƙe shi malam. Me zai hana tunda da ƙarfinka da lafiyanka malam ka fito ka je ka nema wani ɗan sana'a ne da za ka yi wanda zai rufa mana asiri mu dinga taimakawa rayuwarmu. Amma mu kullum muna cikin wahala malam. Ka duba dai ka ga irin wannan Lalura, wannan lalura malam.
Kande, ya kike irin wannan magana?
Haba dan Allah.
Addu'a to ba mu muke yin addu'a a samu zaman lafiya ba.
Haba da Allah.
Mu muke addu'a nan a samu zaman lafiya kuma ana samun ta, in ba a yi addu'a ba, ba a yi karatu ba, ina zaman lafiya Kande?
Malam ba a hana addu'an ba, amma ka ɗan fita ka nemi wani ɗan sana'a ne da zaka ɗan dinga yi, wanda zaka dogara da kanka ba sai wani ya zo ya ka mishi roƙon Allah sa kafin ya baka wani abun ba.
Ai Kande, idan kika samu Alƙur'ani to kin samu babbar sana'a. Babu sana'ar da ta wuce Alƙur'ani. Don haka wannan ɗin ma in ba dan Alhaji Sani ba da jiya ma haka zan dawo gidan nan. Don haka yanzu je ki ke dai ki je ki yan dabarun ku. So rabin shinkafar nan kwano guda ai da abin da za a yi a ciki. Ai akwai Allah. Kuma muna da mutane irin su Alhaji Sani ga sunan dike. Insha Allah. Aje a yi yan dabarun nan. Aje Kande. Allah ya miki albarka. Aje kan.
Umma, wai kin faɗa masa kuwa?
Wa ɗin?
Shi mana.
Shiwa.
Baba.
Na faɗa masa ne.
Kin faɗa mai cewar in an jima zai turo.
To, wayan zai turo?
Ai mun yi magana da shi wai nan da kwana 2 akan maganan nan mana, ke kin ma manta.
Ina yarinyar nan ki fita daga ido. Za ki zo ki tsatse da ni da idanuwanki a gurin? Ba ki san hanyar ɗakinsa ba ne? Je ki same shi a ɗakinsa ki gaya mai mana.
Haba Umma, saboda an tsane ni, na zo gunki ke ma da zaki share min kuka, na samo miji kuma gabaki ɗaya.
Ni zan same shi in gaya mai? Ba ki san ɗakinsa ba, ba ki san hanyar inda yake ba? Je ki same shi ki ba shi bayani ba? Ni ne zan je in ba shi labarin ga mai son ki yana zuwa neman auren ki? To kar ki je, zauna. Zauna in je in gaya mishi.
Kawai ni an tsane ni ne wallahi. Haba! Ke ba daɗi shi ba daɗi, to wallahi zan ɗau mataki. Ni zan ɗau mataki da kaina, ba zan iya ba.
To, mataki me zaki ɗauka? Dukan mu zaki? Bugun mu zaki? Zaki fara zane mu a gidan nan ne bamu da labari? Mai gida, kaga dai har yanzu mutumin nan, kaga yau ma ya fara yi shiru, bai ba labarin su. Har yanzu bai zo ba. Ko zai zo ko ba zai zo ba sai Allah.
Ba ku ne Kande. Mu ƙara haƙuri. Saboda mu burinmu Allah ya kawo mata nagari. Haƙurinmu shi ne zai zame mana alkhairi. In Allah ya nufe shi ya zo, shi ke. In kuma Allah bai nufe shi ya zo yau ba ma, ba komai. Allah dai ya kawo mana shi kuma ya kawo shi cikin aminci.
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin. Amin Kande.
Ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Bismillah. Baby ai tana zubewa.